Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Zuciya Ce, kashi na 3 na marubuciya Neat Lady, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Washe gari da wuri Halima ta tashi saboda tana sauri ta je school, akwai assignment ɗin da za ta yi printing. Da sauri-sauri ta kammala aikinta, ta shirya, ta ɗauki wayar da Abba ya bata ajiya ta fito, bata tsara jiran a kai ta ba. Keke napep kawai ta hau ta nufi makaranta. Karfe 12 na rana wata ƙawar mama ta zo yi mata sallama da safe za su wuce Cairo. Ɗaki suka shiga suna gaisawa, baƙuwar wacce take amsa sunan Salamatu ta ce, "Ni kam Hadiza, ina Hafsa da Halima? Ban gansu ba," ta faɗa cikin murmushi da nuna kulawa. Halima ta je makaranta, Hafsa ce tana ɗakinta. Sallama Hafsa ya saka suka kalli ƙofar. A tare suka amsa, ranta ba ta fuskar ta a jagule. Ta ce, "Anti, ina yini?" "Lafiya lau amarya, shirye-shirye." Murmushi ta ba ta ce komai ba, ta kalli mama ta ce, "Mama, zan je gidan su Rufaida, za mu yi wani assignment. Ta ce ba za ta zo ba, kullum sai dai ta zuwa, ni ba na zuwa gidansu." "To sai kin dawo." Ta juya ta fice, ita ma suka ci gaba da hira da Anti Salamatu. Halima kuwa bata gama abin da za ta je yi ba sai bayan la'asar, sabida matsalar hutu da aka samu a school ɗin. Sauri take ta isa kan titi saboda Abba ya hana su kaiwa yamma a waje in dai ba lectures ko tare da mama suke ba. A kan titi ta tsaya amma shiru, babu mai adaidaita sahu. Wayarta ta ɗauko da niyyar kiran direbansa amma wayar babu caji. Dafe kai ta yi da ta tuna ko saka wayar bata yi a caji ba tunda Abba ya bata, ta saka SIM card ɗinta kawai sai ta ajiye. Wata bakar mota ce mai kyau sai ƙyalli take yi ta faka a gaban Halima da ke tsaye tana kai kawo a kan titi. Sadiyalle ta ji an faɗa daga cikin motar. Gabanta ne ya faɗi, ta dafe ƙirji tana sauke numfashi a hankali. Idonta ya kawo ruwa saboda yadda maganarsa take barazanar tarwatsa mata zuciya. Ko ba Halima ba ce, ya sake faɗa yana leƙo kansa. Sai da ta saisaita kanta ta kakalo murmushi sannan ta ƙaraso wajen ta ce, "Au yaya Fahad kai ne? Ai ban gane ka ba," ta faɗa cikin dauriya. "To shigo mana." Ba ta da zaɓi, dole haka ta buɗe ƙofar motar ta shiga. Ya ja motar cikin sanyi ya ce, "Da kin ɗauka waye kika ƙi shigowa?" Yadda ya magana sai da ta ji wani iri a jikinta. Muryarta a sanye ta ce, "Na ɗauka wanda ban sani ba ne. Ko kin ɗauka irin samarin da suke tsayawa ne in dai sun ganki a kan titi ko?" Ɗago ido ce ta kalle shi, aka yi sa'a shi ma ya kalle ta. Idonsu ya haɗu cikin idon juna, saurin jaye idonta ta ta ce, "A'a, ni babu wanda suke tsayawa in suka gani." Ɗauke kai yayi daga kallon ta ya ce, "Allah ko? Tunda kin ce haka shikenan, amma ba dan na yadda ba. Ina yini?" Sake kallon ta yayi tare da murmushi ya ce, "Sai yanzu zaki gaishe ni?" Cikin muryar shagwabarta ta ce, "Ai kai ne baka bar ni na gaishe ka ba, kake ta magana." Murmushi ya mai sauti ya ce, "Sannan shagwaba haka kamar kina tare da Kamal, to lafiya lau." Da mamaki ta kalle shi, a ranta take tambayar ina ya san Kamal. Mutumin da ko Hafsa bata san da maganarsa ba. Katse mata tunani da faɗin, "Kwana biyu na yi tafiya shine ko ki kira ni ko?" Ce fuska ta idan har ga Allah ba ta son irin haka da yake mata. Ita kaɗai ta san abin da take ji a zuciyarta. Idonta ne ya ciko da ƙwalla ta ce, "Ai ban san ka yi tafiya ba kuma ba ni da lambar kama." Ta ƙarasa faɗa hawayen da take riƙewa suna sakowa daga idonta. Bai kula da hawayen da ke sako mata ba, hankalinsa yana kan titi ya ce, "Ashe ma baki da lamba ta, lalle ashe ban kai yayin naki ba." Shiru ta yi bata bashi amsa ba daidai lokacin da suka hau kan titin da zai kai su gida. Jin shirin ya sa ya kalle ta ganin tana share hawaye. Ya ce, "Subhanallah, ƙanwar matata, lafiya me yasa ki kuka haka?" Gabanta ne ya sake buga jin sunan da ya kira ta. Sai ta hau murza ido ta ce, "Wani abu ne tun akan titi ya faɗa min ido. Ayya, sorry." A ɓangaren Hafsa kuwa sun fito kan titi suna tafiya suna hira. Rufaida ta ce, "Ni dai na faɗa miki, ban ce ki yi wa ‘yar uwarki wani abu ba ko ki tsane ta, amma ni dai ina ganin son Fahad a idon Halima. Haka shi ma Fahad ɗin." Tsaki Rufaida ta yi ta ce, "Na ce miki ba na son wannan maganar. Kin sani da bala'in kishi akan Halima. Ko akan waye ma kishi ne da ni. Ki Ki sani, don Allah ki bari kar jini na ya hau. Rufaida za ta yi magana kenan motar da ta wuce ta tsaya a ƙofar gidansu Halima da ke gidan su Rufaida babu nisa ana hango gidansu Hafsat. Su Hafsat ne suka zuba Halima ido da ta fito daga motar tana share hawaye, kuma ta tsaya a bakin taga suna magana da na motar. Rufaida, motar wa nake gani kamar motar Fahad, kuma Halima ce ta fito daga ciki? A Hafsat, karki wannan zargin, abinda ba shi kaɗai ne mai irin motar ba. Kai, ni fa ban yadda ba wallahi, bara ki ga. Da sauri ta ƙarasa wajen, amma kafin ta je ya juya motar ya bar wajen. A fusace ta buɗe gate ɗin ta faɗa gidan tana kwala Halima kira. Tana sauri kamar za ta tashi sama. Halima ce ta ji kiran da take mata tun a wajen gate ɗin har ta shigo gidan. Faɗa a ɗakin Halima ta yi. Halima da ta shiga ban ɗaki kenan da niyyar yin alwalar sallar magariba ta fito tana faɗin, "Anty Hafsa, lafiya?" Sai da ta mata kallon up and down sannan ta ce, "Waye ya sauke ki a mota yanzu? Abin da kika koya yanzu kenan? To bari Abba ya dawo, wallahi sai na faɗa mishi kin fara bin maza. Kin ga sai ƙaunar da yake miki ta koma tsana." Idonta ne ya roro ta ce, "Ba fa yanda kike tunani ba ne, yaya Fahad ɗinki ne fa ya ganni a kan titi." "Dakata, Fahad fa kika ce?" "Ƙarya kike, Fahad yana Borno," ta faɗa a tsawace tana zaro manyan idanuwanta. "Wallahi shi ne, in kina musu zaki iya kiran shi sai ya tabbatar miki." Ba musu kuwa ta ɗauki waya ta kirawo lambar Fahad. Bugu biyu ya ɗauka. Bata jira ya yi magana ba ta ce, "Ka dawo Kano ne?" Daga can ɓangaren ya ce, "Haba Queen. Babu ya nake, babu sallama, wannan wace irin halayya ce mara kyau? Ka amsa min tambaya ta, ka dawo Kano?" "I, na dawo, sai me kuma?" Ya faɗa a ɗan fusace. "Kun haɗu da Halima ɗazu, kai ka kawo ta gida?" "Eh, ni ne, sai me?" Ya faɗa a fusace. Ƙit ta kashe wayar ta juya a fusace tana kuka ta nufi ɗakin mama. Ba sallama ta buɗe ƙofar ta faɗa tana kuka tana faɗin, "Mama, wai me na yi wa Halima ne? Ta raba ni da abbana, yanzu kuma ta koma kan Fahad. Mama, Fahad bai fa faɗa min ya dawo ba, amma har sun haɗu shine ma ya dawo da ita. Wallahi mama sai na kashe Halima. Na tsane ta, na tsane ta wallahi." Ta faɗa tana fashewa da kuka. "Ke Hafsa, me kike faɗa haka? Ba ki da hankali ne?" Ta ƙarasa faɗa tana ɗauke ta da wani irin mari. "Akan me zaki mare ta? Gaskiya take faɗa ai, tun ba yau ba na faɗa miki ki ɗauki mataki akan yarinyar nan, amma kin ƙi, kina cewa wai mutuniyar kirki ce. To gashi nan tana ƙoƙarin illata miki ya. Duk inda ɗa namiji yake sai ya nuna halinsa." Anti Salamatu ta faɗa a fusace. "Ni ku ƙyale ni, bana son wannan maganar. Na faɗa miki ki daina irin wannan abun. Zan ɗau mataki domin ita ma ‘yata ce kamar yadda Hafsa take ‘yata. Ina kuma da tabbacin Halima ba za ta cutar da Hafsa ba." Tana gama faɗar haka ta miƙe ta faɗa ban ɗaki. Tsaki Anti Salamatu ta yi, ta miƙe ta fice. Ganin hakan ita ma Hafsa ta fice tare da bin bayan Salamatu da sauri. "Anti Salamatu, tsaya don Allah." Cak ta tsaya tare da juyawa ta kalli Hafsa. "Anti Salamatu, in ma ba za ta yi maganin Halima ba, ni zan yi. Matsayinki na uwa gare ni, ki shige mun gaba, kuma ba na so mama ta sani, don Allah." Ta faɗa tana kuka mai ban tausayi. Dafa kafaɗarta ta yi cikin tausayinta ta ce, "Kada ki damu, an gama, zan miki komai, ki bani nan da kwana 2 za ki ga sakamako. Amma duk abin da zai faru kada ki ji tsoro, kuma kar ki faɗi abin da muka yi, kin ji?" Daga kai ta yi cikin farin ciki tana goge hawayenta. Anti Salamatu ta miƙo mata wayarta ta ce, "Saka min lambar ki." Ba musu ta saka mata, sannan ta juya ta fice daga gida. Ita kuma Hafsa ta koma cikin gidan cike da farin ciki.
Tun bayan fitar Hafsa daga ɗakin take kuka. Ta rasa gane kukan me take, sai da ta gaji da kanta sannan ta miƙe ta shiga banɗaki ta ɗoro alwala ta fito ta zauna bakin gado tare da zabga uban tagumi. Har aka idar da sallah bata ji motsin kowa a falo ba. Sai a lokacin ta tuna ita ce da girkin dare. Jiki a tsafule ta fito falo. Hafsa na zaune akan kujera tana kallon TV. Maimakon ta yi kicin sai ta karasa inda Hafsa take. Ta ce, "Anty Hafsa, don Allah ki haƙuri. Wallahi shi ne ya ce na shiga motarsa. Amma tunda ba kya so ba zan ƙara ba." In ta ba ta amsa, to remote ɗin da ke hannunta ya yi magana. Ganin haka ya sa ta juya ta nufi kicin. Dan abin ya soma ɓata mata rai ita ma. Tunda Hafsa ta kashe masa waya yake zaune a wajen ya zuba wayar ido.
Kiran sallah kaɗai ya tashe shi, ya je ya sallah ya dawo ya zauna tare da yin shiru. Shigowar Yazid ya saka ya kalle shi kafin ya mayar da kai ƙasa yana furzar da iska daga bakin shi. A'a Fahad, ƙalau kake kuwa? Sai da ya ajiyar zuciya sannan ya ce, lafiya lau, kawai Hafsat ce ke bani mamaki. Wai har ni za ta kashe waya, ta kira ni kuma tana yi min ihu kamar wani sa'anta. To uban 'yan girman kai, me ka yi mata? Bai ɓoye masa ba ya bashi labarin kaf abin da ya faru. Ya ɗaura da faɗin, ina sane na kira ta. Ina sane na ƙi kiranta har na je Borno bata kira ni ta jiya na sauka ba. Da na kira ta kuma babu amsa mai daɗi, amma kuma ni za ta ɗaga waya ta riƙa yi wa tsawa. Gaskiya bata kyauta ba, ita kishin nata ma har da ƙanwarta. Tab, tana da aiki wallahi. Miƙewa Fahad ya tare da ɗaukar makullin mota. Yazid ya kalle shi ya ce, ina kuma za ka? Zan je gidan nasu ne saboda kada kishin ta ya ja ta aikatawa baiwar Allah wani abu. Bata ji ba bata gani ba. Gwara na je. Bai jira abin da Yazid ɗin zai ce ba ya fice da sauri. Lokacin da ya shiga unguwar ana kiran sallar Isha. Sai da ya sallah a masallaci sannan ya ƙarasa gidan. Faki ne kamar kullum ya zauna cikin motar tare da kiran layin Hafsa. A lokacin suna zazzaune ana shirin cin abinci. Wayar shi ta shigo. Tana gani ta banza, ita ala dole fushi take da shi. Dogon tsaki ya ja tare da fitowa daga motar daidai shigowar Kamis. Ya dawo daga masallaci. A'a Fahad, ya faɗa cikin sakin fuska yana ƙarasowa inda yake. Musabaha suka yi, Kamis ya ce, To ka tsaya nan, ka ƙaraso ciki mana ku gaisa da Abba. Yana nan. Bai yi musu ba suka nufi hanyar falon. A can falo kuwa Hafsa ta kalli Abban nata ta ce, Abba, ɗazu wani ne ya ajiye Halima a mota. A fusace ya ajiye cokalin yana tattare naman goshinsa yana yamutse kansa, kamar ya wani ne ya ajiye ta a mota? Ki yi min bayani da kyau. Ɗazu ta je school yin printing ɗin assignment ɗinta kusan awa 3 da tafiya, wai sunan printing, kawai sai can yamma wani ya ajiye ta a mota. Ni kuma lokacin na je gidan su Rufaida karɓo assignment ɗina. Kallon Halima ya yi, idanta da ya ciko da ƙwalla, murya na rawa ta ce, wallahi Abba mota na rasa, kuma ba wani ne ya kawo ni ba, Fahad ne wanda za ta aura. Tun ɗazu ta tambaye ni kuma na faɗa mata. Wallahi Abba ƙarya take, ba Fahad ba ne, shi da yana Borno ma. Abba zai yi magana Kamis da Fahad suka shigo. Fahad duk ya ji abin da Hafsa take faɗa, yin murmushin takaici. Daga bakin ƙofar ya ce, Abba, gaskiya Halima take faɗa, ni ne na kawo ta. Ni ma hanya ce ta bi da ni ta makarantarsu. Na ganta a tsaye a kan titi. Gashi yamma ta yi, shi yasa na dawo da ita. Hawayen da ke idonta ne suka ƙara sakowa. Ta rintsa ido, zuciyarta na harbawa. Murmushi Abba ya yi cike da gamsuwa da maganar Fahad. Ya ce, ka kyauta, ƙaraso mana, ka tsaya a nan. Ƙarasawa ya suka gaisa cikin girmamawa, ya tambayi mama. Aka ce tana ɗaki. Abba, zan koma, dama zuwa ne na gaishe ka. Kai madalla, na gode. Na ji kuma daɗin zuwanka, inda ba don ka zo ba da na yi wa mama na mummunan zato. Na gode. Murmushi kawai ya kama hanyar fita. Hafsa da take jin kamar ta shaƙe shi yana fita ta miƙe da ke da hijabi a jikinta ta biyo bayan shi. Abba ne ya kalli Halima ya ce, mama na, ban hana ku fita ku kaɗai ba? Cikin muryar kuka ta ce, ka hana mu Abba. To me yasa kika fita ke kaɗai? A lokacin ina sauri ne Abba, kar na je a hana ni yin printing ɗin. Malamin ba shi da imani, shi yasa ban tsaya neman Isa ba, kawai na tafi. To daga yau kada a sake. Ko Isa baya nan ki kira Sadiq ko Kamis sai su kai ki. In su ma ba su samu ba ki zo ki samu maman ku ta ɗauki mota ta kai ki. In ita ma bata samu ba ki jira ni in zo, kin ji? Ɗaga kai ta alamun to, sannan ta ce, ka yi haƙuri don Allah Abba, ba zan sake ba. Sai da ya miƙe tsaye ce, ko kusa ban zarge ki ba mamana, na san halayyar kowa. Wannan 'yan magana ba za ta saka na kawo wani abu a raina ba. Amma na ji daɗi da Hafsa ta sanar da ni a gabanki. Ko don gaba kada ki ba ko don gaba saboda munafunci babu kyau, kada ki ba da kafa. Sannan wai baki da samari ne? Sun koyar da kai ƙasa ta yi. Cikin tsananin kunya ta ce, ina da su Abba, kawai bana ba su damar su zo wajen ka ne. Sai da ya yar dariya sannan ya ce, mama na kenan sarkin kunya, to ki ba su dama su zo. Inda yiwuwa ma a haɗa naku ke da ‘yar uwarki. Na Allah Abba, a bari na kammala national exam ɗina tukunna zan fi samun nutsuwa.
To mama na, Allah ya baki ikon kammalawa, ya faɗa yana haurawa sama.
To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.